يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo haka ne? Ya ma daidai kasan ku biyayya ake muku. Muna gode wa Allah ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba. A yau insha Allahu ta'ala muna ranar 18 ne ko? Haka ne? Yawwa, muna ranar 18 ga watan 5, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Haka ne ko? Wannan ke gwada maka cewa azumin watan Ramadan insha Allahu ta'ala saura wata 3 ne da kwana 12 in Allah ya nuna mana. Allah ya raya mu ya ba mu ikon kaiwa Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Muna roƙon Allah ya kai mu ya ba mu ikon bauta masa a ciki. Yau kalandar da ake ba da kuɗi tana da kwana 20 ko? Yawwa, wadda ake biya. Yau muna 20 ga watan 11 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 100 daidai. Haka ne ko? Bahaushe ya ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba ko? To a hankali duk da yanayin uzuri da ke gittawa, yau dai gashi an kawo darasi na 100. To muna roƙon Allah ta'ala taimakonsa da kuma ɗora mu akan daidai. Abinda muka faɗa a baya daidai, Allah ya ba mu ladashi. Abinda muka aikata na kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana da kuma share shi daga cikin zukatan 'yan uwa da al'umma gaba ɗaya. To a yau za mu tashi gaba ta 12 kenan ko? Wa min al mafahimil khati'a. Yanzu kana tarbiyyar matashi ne. A baya ka nuna mashi fahimtar da ya kamata ya hau kai ko? Yanzu kuma ana nuna masa kurakurai. Ku lura da wannan dattijo mai wannan littafi yadda yake ƙoƙarin tarbiyyar matasa. Dan matashi addinin a hannunsa yake. Idan ƙasa ce, hannun matasa take. Shi yasa ba a wasa da matasa. Ana ganewa? Kaga inda yake ya nuna mai fahimtar da ya kamata a ɗora matashi a kai. Da ya gama sai ya ɗauko fahimta na kurakurai wanda ya kamata a nisa ta mai matashi daga gare su. Jama'a, muna gane wannan ko? Jiya na faɗi wata magana har wani ɗan uwa yake cewa me zai sa a ce haka? Wani lokaci Ahlus sunna wal jama'a mukan ɗan yi kurakurai, kuma kurakurai ne. Ana ganewa? An samu wani matashi da ya fito, wani matashi ɗan nan yankin Suleja, ya fito ya fara wa'azi, ana ganin shi a media. Mafi girman aikinsa, abin da mutane suke gani wa'azinsa, kaso 90 ko 95 yana ƙarewa ne a zagin malamai. Ana ganewa? Da kuma rashin iya magana. Ban taɓa jin wa'azi mai tada hankali ba irin wa'azin wannan matashi. Amma kuma duk da haka yanayinsa na gwada mutum ne mai son a yi addini. Irin hamasan nan ce ta kai shi, wannan saitin ne ba a samu ba. Ana ganewa? Da na ga yana irin wannan kwaɓa, ni na fi sha'awar in kira ka in yi magana da kai akan in je mimbari in maka magana. Na nemi nambarsa ruwa a jallo ban samu ba, kuma ni ban ɗauka nan kusa yake ba ma, sai daga baya na gano nan yake. Sannan ma wasu sun je sun zauna da shi, gashi gashi.
Wannan sai ta kau. Tun da nake ban taɓa yin magana a kansa ba, sai jiya na yi wani tsokaci a kansa. Na faɗi waɗannan kurakuran da yake yi hatta a kan Sheikh Ɗahir Bauchi. A wurinsa Sheikh Ɗahir Bauchi kafiri ne kaɗa. Wannan kuskure ne, kuma takfirul mu'ayyan ne, ba haka. Yana da mabiya, yana da jagoranci, shugaba ne, dattijo ne. Idan da wani zai zo daga wancan tsallaken yana kiran malamanmu haka, za mu ji daɗi? Ba haka ya kamata ba. Abin da yake yi, ka bid'antar da abin da yake yi da kuskurantar da abin da yake yi, amma ka kira sunansa ƙarara ka zazzage shi, mutumin banza ne, kaza kaza, wannan tamfiri ne, ba da'awa ba ce. To yana daga cikin abin da matashin yake yi. Idan ya dawo kan malamanmu na ƙungiya, in ka ga yadda yake jahiltar da su, malaman fada, 'yan demokaradiyya, walakanci iri-iri, ba girmamawa a ciki. Ai ko ba komi, duk wanda ya dubi fuskar Sheikh Abdullahi Balalau ya san lokacin da ya karɓi shugabancin ƙungiyar nan, farin gashi nawa ne a fuskarsa. Amma yanzu fa, hatta ka duba Sheikh Kabiru Haruna Gombe, matashi ne, amma yau ya kai dattijantaka ta riske shi, ko ba haka ba? Yau ya kai dole a rubuta Sheikh Kabiru Haruna Gombe cikin dattawa. Ya aurar, ya haifa, har ya aurar, ya kai ga jikoki, kaga ba yaro ba ne. To amma idan wannan matashin ya tashi magana akan shugabanninmu na ƙungiya, babu ladabi, babu mutunci, ba mutuntawa, sai yana kausa murya. A wurinsa wai Fantami ma ba malami ba ne, ya ce shi Fantami ba ma malami ba ne. Duk ƙasan nan, kai duk duniya an shaida Fantami malami ne na gaske. Ana ganewa? Yawwa, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, har yau in ka ɗauko kasasuwansa tun yana karatuka a Bauchi da Gombe, za ka ƙaru da ilimi. Fantami malami ne, bai yiwuwa ka ce Fantami ba malami ba ne. To da na gani da nake so in gan shi mai nasiha, to tun da ya ce Fantami ba malami ba ne, to ka gani ba a magana ta, ko ba haka ba? Na ce to ina jin abun ya yi ƙarhinmu duka. Ina jin waɗannan maganganu wannan matashi yana yi, tare da in ka saurare shi yana yin maganganu na tauhidi, kuma haka suke a tauhidi. Yana yin maganganu na aƙida, kuma haka maganganun suke a aƙidance, amma ba ya da hanya, ba usulubi. Duk wanda ya ce maka za a iya yin wa'azi ba usulubi, wallahi ka ce ni na ce ƙarya yake. Kowaye ya ce za a iya yin wa'azi amma ba za a bi salon da ya dace ba, wallahi ba zai yiwu ba. Da usulubi bai da amfani, da Allah bai cewa Annabi Musa da Harun faƙula lahu ƙaulan layyinan. Duk duniya ba ɗan iska irin Fir'auna, domin shi ba wai kafirci yayi ba, cewa ya ana rabbukumul a'la. Amma duk da haka ya aka da shi? Aka ce faƙula lahu mai ƙaulan layyinan, ku ga mai magana mai laushi don fatan mu ya shirya, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Jama'a, muna gane wannan? Kuma haka aka yi. Annabi ya aiki Mu'azu dan Jabal, ya ce farko ka fara musu da tauhidi, in sun karɓa ka yi kaza, in sun karɓa ka yi kaza, wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Saboda abi usulubi, ayi a hankali, bi tadarruj. Da haka usulubi, Alqur'ani ya zo da usulubi. To shi wannan matashi baya da usulubi. Na san duk kuna sauraron shi. Haka yake yayi ta kafta maganganu yadda ya ga dama. Idan ya zo magana kan demokradiyya, kai ka ce yana so ne ya ƙwace gwamnati kawai, shi ya kafa gwamnati. Wato duka hamasa ce. Wannan tarbiyyar da muke yi a hankali, shi bai samu wannan ba. Yanzu in ka tashi daga nan, in dai kana bibiyar karatun nan, to duk inda zaka je, zaka je cikin natsuwa, musamman in kana nazari. In dai kana nazarin wannan tsare-tsare da malamin nan ya kawo kuma ka bi su, ko ina ka je da'awarka ba za ta samu matsala ba. Amma kaga wannan yaron, duk wanda ya saurare shi bai sha'awar ya sake sauraron sa. Muna ganewa? Tare da cewa yana faɗan maganganu, ina maimaita wannan, masu kyau na tauhidi, masu kyau na aƙida, kuma haka suke. Amma yadda yake cin mutuncin malamai, ya zagi Izala, ya zagi ɗariƙa, ya zagi na gwamnati, kuma zagi na cin mutunci, ba haka ya kamata ba.
To sai aka samu matsala, aka ce an dakatar da shi daga wa'azi. Haka ne? Shi yasa na ce dakatarwar ta yi, wannan zai bayu ya tsaya yi tunani, ya gyare-gyare akan kurakuransa. To maganar da na yi jiya, Allah ya sa yau sai ya samu namba ta, sai ya kira na. To ina ganin a minti 25 da muka yi waya, to ina jin bai fi minti 1 na bashi ya magana ba, kamar yadda ka san neman shi nake, na sa a kamo man shi. An lura ko? To amma abin da na fahimta a wajen shi wannan matashi bin Muhammad, a dai tattaunawar mu da shi ta yau, ni ɗabi'ata ba na rekodin magana da muka yi da kai, bai yiwa, domin cin amana ce. An lura? To amma abin da muka tattauna, saboda muhimmancin shiga 'yan uwa, duk waɗannan kurakuran da na faɗa muku yanzu, sai da na gaya mai su hada ƙari ma fiye da su, don mun yi minti 25. Na ce to ni ina maka magana ne a matsayin ɗan uwanka musulmi, kuma ɗan uwanka almajiri, kuma wanda yake son ka da alheri. Waɗannan malaman da kake ta zagin su, kana maganganu a kansu, Sheikh Abdullahi Balalau kana ce mishi Izala A, da Sheikh Sani Jingir kana cewa Izala B, kamar yadda kake faɗa. Waɗannan bayin Allah su suka yi wahala suka dasa sunnan nan a ƙasar nan, shimfiɗa suka yi, yau mu muka hau kai. In ba su ba da yanzu muna cikin mushrikai. A ƙwarai kuwa, nawa kai? Na ce mishi to in akwai amana da girmamawa tsakaninmu da su, sai girmamawa da alasan barka, amma ba zagi da cin mutunci ba. Abin da kake ya saba. Ba wai ba a gaya wa malami gaskiya ba, ko ba a gaya wa shugabanni gaskiya ba, tunda su ma suna gaya ma wasu, ai dole a gaya masu. Amma me, akwai faɗan gaskiya, akwai kuma cin mutunci. Kuma abin da kake faɗa wa Sheikh Ɗahir Bauchi, kana ce mishi Ɗahir Bauchi kafiri ne, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yawwa, da Sheikh Abubakar Gumi da ya zo ƙasan nan yana wa'azi, zai kirawa ne ce ka kawo min ƙasar ɗaya da ya ce Ɗahir Bauchi kafiri, da ka kawo ƙasar ɗaya da Sheikh Abubakar Gumi ya zo na ɗa'anin wani. Karatu kawai yake yi, kuma da karatu aka yi mai aka gane. Jama'a mun fahimta? To abin da nake ni, abin da ya zama albishir gare ni, in dai yadda ya mun magana da yadda na ga tattaunawar mu, ina kyauta zaton ya yadda da abubuwan da na faɗa mashi. Wannan shine zatona da shi, saboda na yi mishi maganganu. Idan ka ɗauki magana daga zuciyarka, tsakaninka da Allah kake gaya wa mutum, to wannan magana zuciyar shi za ta tafi. Ana ganewa? Amma in magana kai ma daga bakinka take, to iyakar ta kunne. Magana daga zuciya, zuciya take zuwa. Amma abin da ake masa na jifa shi da Boko Haram, nan kuma ba adalci. Ba wani ɗan Boko Haram ba ne, amma yadda aka faɗa ya ɗauko wasu abubuwa na wato usulubinsu, abin da tsare-tsarensu na yawwa, amma ba ɗan Boko Haram ba ne. Iya fahimta ta da shi, duk da ban zauna da shi ba, amma in dai da karatunsa za a yi masa hukunci, ba za a yi mashi hukunci, a yi mashi ilzami a ce dole ɗan Boko Haram ba ne, ba adalci. Kuma mu daina wannan ɗabi'a, dan ka saba da mutum kawai ka ce mai ɗan Boko Haram, ba daidai ba ne. Ka dai bar shi a matsayin mai kuskure wanda yake katobara, kawai ɗan katobara ne, amma ba ɗan Boko Haram ba. Yawwa, ba ɗan Boko Haram, bai ɗau makami. Kai, na taɓa sauraren shi yana suka Boko Haram, yana suka aƙidar Boko Haram. Na saurare lokaci da yawa yana suka su, kuma yana faɗan kurakuransu. To amma shi ma akan me yake? Akan kuskure. Jama'a muna ganewa? To a yi haƙuri da wannan shimfiɗa da na yi, saboda me? Munasaba ce ta zo na rashin samun mafaɗi. Ne mishi bayan, na ce ka gane? Ce eh. Na ce akwai Sheikh Abdulrahman Azzamfari, akwai Sheikh Ishaq Zango. Ne ta kawo mishi malamai, na ce kaga malaman ne? Ce eh. Daga ciki akwai ɗan uwa mai albarka, Sheikh Alkasim Hotoro, eh, Sheikhul Islam kenan, Sheikh Alkasim Hotoro, ajiyar Allah Rabbul Alamin. Ana ganewa? Za mu yi karatu wani lokaci 10n dare, 11 dare, zan ga kiran shi yana ce min Abul Iyal. Zai ce to ina ga abu kaza da abu kaza a je a gyara, abu kaza da abu kaza. Waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta mu da su suna ce mana a gyara, su ne iyayenmu a da'awa. Idan ba su sai ka halaka, kuma ka halakar da mutane. Na ce mishi to kai babban matsalar ka baka da mentor, baka da mai tsawata maka.
Don haka da ga mai shi yasa nace minti 25 muka yi. Nace babban matsalar ka baka da mai faɗa maka, amma in ka buɗe ƙirjinka mu za mu faɗa maka, duk da mu ma ɗin ba iyawa muka yi ba. Yawa kurakuran inna kullu fiha, amma dai abin da muka ga kayi ba daidai ba za mu gaya maka. Kai ma in ka hango mun yi ba daidai ba faɗa mana. Dukkan mu ya zama don Allah muke yi, mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a muna gane wannan ko? To yana daga cikin rashin samun wannan, kaza kuskure ne a da'awa, ka kiyaye kaza kuskure ne, shi bai samu wannan ba. Kuma sannan dan uwana ne, wato ba karatun da'awa aka yi ba sosai, don haka muke. Shi yasa ga muna jan baki yana jan mu, sai kun ta ba mu uzuri. An lura muna jan baki yana me yana jan mu. Wa min al mafahim al khati'a, yana daga cikin fahimta ta kuskure a wajen da'awa, qaulu ba'd qiyadati ihdal jama'at al islamiyya, fadar da wani daga cikin jagororin ƙungiyoyin musulunci, wa hiya kal qanuni indahum, a wurin su ma wannan ya zama kamar doka. Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyi na musulunci, yanzu ba muna da ƙungiyoyi ba, ƙungiyar Izala, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, ba muna da su ba? To ɗaya daga cikin ƙungiyoyin musulunci ga abin da ɗaya daga cikin jagororinsu ya faɗa, maganar kuskure ce, sai malam yake so mu gyara kar mu ɗauki magana. An fahimci malam da kyau? Me yake cewa? Sannan wannan maganar da ya faɗa a wurinsu kamar doka ne. La natakallamu fi amradil umma, ba za mu yi magana akan ciwuwukan al'umma ba. Ba ruwanmu da magana kan zina, ba ruwanmu da magana kan luwaɗi, ba ruwanmu da magana kan sata, ba ruwanmu da magana kan algushu, ba ruwanmu da magana akan tauye mudu. An lura? To su wannan ƙungiyar daga cikin dokarsu ma kada ka kuskura ka shiga wannan ɓangaren. Ila ba sai na yi dogon magana ba, za ka hararo 'yan tabligu. Idan 'yan tabligu suka zo sai su daɗe a masallaci, abinda za su gaya maka zaƙin aljanna da wahalar wuta, amma ba su cewa kar kai sata, kawai zaƙin aljanna. Su 'yan tabligu ga zaƙin aljanna kaji, ga kuma zafin wuta kaji, zaɓi naka. To mun yi gaba. La natakallamu fi amradil umma. An bayanci magana? Ko wasu irin mutane suna da abin da suke tasawa gaba a matsayin da'awarsu. To su wannan daga cikin da'awarsu, la natakallamu fi amradil umma. Shin wannan magana kuskure ce ko daidai ce? Ban ji ba. Kuskure ce. Ko da za ku yi ƙungiyar wa'azi ba laifi ba ne. Yanzu misali ku samu kanku a Canada ko a wata ƙasa ta Turai, sai ku ce kuna so ku kafa ƙungiyar wa'azi. Ana ganewa? Amma daga ciki ba ruwanmu da magana akan ciwon al'umma, wannan kuskure ne. Za a yi magana akan ciwon al'umma mana a ƙwarai don su warke. Mai ciwo bai sha magani ba, ba samu matsala ba. To mu je. Ya ce wala shakka fi anna hadha min amradi hadhihi aljama'a. Malam ya ce ba shakka wannan irin tunani na cewa kada a sa baki akan ciwuwukan da ke damun al'umma, to shi ma wani ciwo ne da ke damun wannan ƙungiyar. An bai magana? Shi ma ciwo ne kama ta. Yawwa, duk wanda ya ce kada a gyara kuskure, shi ma ciwo ya mai ya kama shi. Sannan wa alamatu bu'diha an hadiyin rusuli, wannan alama ce, duk wanda ya ce kar a yi magana kan kurakuran al'umma, to alama ce ta yayi nesa daga koyarwar manzanni. Fa inna min hadiyin rusuli, yana daga cikin koyarwar manzanni, mu'alajatu amradil umma, magance ciwuwuka. Wa menene jam'in ciwo ne? Eh, cututtuka. Cututtuka, wannan jam'in cuta ne, ciwo nake so, ciwuwuka. To duka dai ɗaya ne. Akwai masu cewa cuta, akwai masu cewa ciwo, duk gaba ɗaya kun gane abin da yake faɗa. Ya ce fa inna min hadil ar-rusul, yana daga cikin koyarwar manzanni gaba ɗayansu, mu'alajatu amradil ummati, ƙoƙarin magance ciwon da ke damun al'umma, bil idafati ila da'awatihim ila tauhidi, Yawwa, ƙari akan kiransu zuwa ga tauhidi. Bi ma'ana, duk manzon da ya zo bayan ya yi kira da a kaɗaita Allah, a yi tauhidi, yakan ɗora da a daina saɓon Allah. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Me yake cewa? A ni'budullaha wajtanibu tagut. Kaga maganar tauhidi ya zo. Idan tauhidi ya zauna, sai ce to kaza kuma kar ku yi, shi ma kaza ku bari, wannan ma ku bari. An lura ko? Yana daga cikin koyarwan manzanni ƙoƙarin warkar da ciwon da ke damun al'umma bayan kiransu zuwa ga tauhidi. Wa ta'atul azizil hamid. Bayan kiran mutane zuwa ga tauhidi da yi wa Allah mabuwayi abin godiya biyayya, to sai kuma a yi kira ga mutane su daina sabo. Misali, fa hadha Shu'aibun alaihi salam, alaihi wa ala nabiyyina salatu wa salam. Ai dai mun gane magana ko? To ga dai Annabi Shu'aibu ya ce, inni lakum rasulun aminun. Ya ku mutane na, ni a gare ku ɗan aike ne na Allah amintacce. Allah da ya aiko ni ya yarda da ni. Ana ganewa? Sannan a cikin kuma ni amintacce ne. To kaji siffan mai da'awa ta farko. Malam, kana ustazu, ga gemu, ga nisfu saki, kuma kana cuta. Kai malam, dole ka zubar da mutuncin addini. Kana ustazu, ga gemu, ga nisfu saq, kuma ga ƙarya ko ga annamimanci. Haba ustazu, a gyara hali. Gyara hali ma addini ne. Kaji ustazu, inni lakum rasulun aminun. Malam, dole mu dage mu zama amintattu. Wani abin da yake faruwa cikin ustazai masu koyar da addini ko masu da'awa addini, malam, ko kare aka ba baya ci. Ko kare aka ba baya ci. Ustazu ba, eh, aje gemu sunna ne, amma tsare mutuncin gemu wajibi ne. Shi yasa muke gaya wa mutane, aure ba dole ba ne, mustahabi ne, amma in kai to kuma kula da dokokinsa da ka'idojinsa wajibi. Ka ji karatun ustazu. Allah ka sa mu gyara. Yawwa, ka san shi ustazu gani yake wa'azi ban da shi. Ya riga ya tsallake. Ai da sauran tafiya ustazu. Allah ka gyara zuciyarmu. Annabi Shu'aibu ya ce, inni lakum rasulun amin. Ni zuwa gare ku manzo ne amintacce daga Allah, amintacce a cikin ku. Don haka fattaqullaha wa ati'un. Ku ji tsoron Allah, ku yi min biyayya akan abin da nake kiran ku na tauhidi da yi wa Allah ɗa'a da bin dokokinsa. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin. Ni ban tambaye ku wata lada ba, ba ni so ku bani lada, ba ni so ku bani albashi. Allah ka kai mu wannan gari, garin muna fata ba, malami ya koyar da addini kuma ya ba mutane sadaka, ya wuce abin shi bai neman komi, ya yi wa'azi bai nemi ko kwabo ba. Ba mu kai can ba fa, kar ka kai mu inda Allah bai kai mu ba. Yanzu a neman sadakan muke cewa ne Allah ya kai mu dan gari ne na me muna fata. Yanzu dai muna babin neman sadaka. A muna babin neman sadaka a kware kuwa. A to mun kai ne ustazu, idan kana so ka kai wannan sai ka fara kiwon kaji, sai ka fara kiwon kifi, sai ka fara noma. Ina jin wani mai imani bawan Allah an ce a koma gona, ustazu ya koma gona ya noma buhu 16. Ya ce a cikin buhu 16 nan zai ci guda 8, zai sadaukar da guda 8 ga bayan Allah saboda ana fama da yunwa. Wannan irin imani babba ne ustazu, akwai imani. Malam, a raba abinci biyu a ba da rabi sai ka ce Umar ɗan Khattabi. Hai ustazu, akwai imani. To amma da bai noma ba fa, yana cikin in Allah ya baku mu yi mai ku samu. Amma ya noma, kun lura, ya noma. Bana an yi noma, ina jin labari mai daɗi, bana al'umma ta yi noma fiye da yadda ba a zato. Da yake yunwa ba wasa ba ce, ta yi bulala kuma kowa ya ji a jikinsa. Wasu jihohi Gwamnoni ne suka ba da kunya, ba su taimaka ma harkar noma ba a wasu jihohi, an siyasantar da noma. Daga cikin wanda nake yaba mawa akwai gwamnan Nasarawa nan. An yi noman shinkafa, kuma su ne na huɗu ko na uku a noma a Najeriya. Ana ganewa? Saboda gwamnansu ya kawo tarakta da yawa, ya kawo mota na gyara shinkafa da yawa. Gwamnan jihar Nasarawa, AA Sule, yana cikin wanda ya taimaki noma sosai. Da sauran gwamnoni sun yi abin da AA Sule ya yi, to da ƙila an yi maganin yunwa. Duk wannan tsadar da kake gani, in ga abincin sosai, yunwa dole ta wuce, saboda ga abincin da yawa. Don haka muna kira ga gwamnoni su mai da hankali a yi noman damuna, a yi noman rani, a kori yunwa. Kuma a nan muke yaba wa Buhari, muna yaba mushi a inda za mu yaba mushi, a wani wurin kuma mu ɗan taɓa shi mu ce. Yawwa, ba a taɓa samun shugaban ƙasan da ya taimaki noma ba kamar Buhari. Sai dai matsalar sa bai san waye manomi ba, waye ba manomi ba. Don haka ya taɓa 'yan siyasa kuɗi a matsayin za su yi noma, suka yi ta fantamawa. Malam, 'yan siyasa sun mori Buhari. 'Yan siyasa ba za ka ga wani bai iya riƙe fatanya ba, amma an ba shi kuɗin noma ko a ba shi tirelar taki. Haka ya ta zuba musu kuɗi miliyoyi, aka yi ta zuba miliyoyi da biliyoyin kuɗi, ko ba ya noman ba. Amma tsakani ga Allah, inda za ka yi wa Buhari adalci, malam, ya taimaki harkar noma. Ya yi, amma ba a yi noman ba fa, a ba yi ba. Yawwa, da an yi da yunwa ba za ta tsaya ba. Abu biyu ba su haɗuwa, tarin abinci da yunwa su haɗu wuri guda bai yiwa. Dama babu abincin ne, da ba za ka ji batun abin. Ya, amma ya yi ƙoƙari a nan gefen, a sauran gefen ne dai. Allah ta'ala muke roƙo ya fe masa, don gaskiya mu dai tausaya masa muke. Eh, yawwa, wani ba zai ji daɗi ba an ce Allah ya fe masa. Idan Allah ya azabtar da shi, da me zaka karu? Eh, da wani abun nan. Yanzu da zai gaya ma irin nadamar da yake ciki ba kaɗan bace tun ba a je lahira ba. Yanzu yana nan a fakashafna anka aka fa basarikal yawma hadid. Ashe wane da na ba kuɗi macuci ne, amma kurakuransa ne. Ka duba irin ha'incin da Fashola yau Buhari. Bai ce an gama Mambila by 80% ba ko 90% ya faɗa, ya ce ya gama. Shi kuma yana nan zaune a villa yana jin daɗi, za a saki wuta, bai san ko wurin ba je ba, saboda an lura cewa wannan mutum aka mai yau. Na gaba ya zo, shi ma aka nemo ɗan wurin kamar zai yi abin, shi ma ya yi abin da zai yi gaba. Kai jama'a, Allah ya kawo mana ɗauki. Wallahi jama'a, sai mun zama amintattu, kuma wannan amincin ya fara daga kan malamai. Malami, islamiyya ba ta riƙe ka. Eh, duk abin da na yi a rayuwata da islamiyya na yi shi. Duk auren da na yi, duk 'ya'yan da na haifa, duk inda ka ga na je da abin da na yi da islamiyya na yi. Kaga kuma ka ɗan ɗaga mun cewa na dai ɗan san islamiyya, ko ba haka ba? To ni yanzu ina ba da shawara, ustazu, ka koyar a islamiyya, ka haɗa da sana'a. Jiya ba yau ba, tsohuwa da ta tauna kashi da ce me, jiya ba yau ba. Eh, abin da za a tauna jiya, yau in aka tauna shi matsala ne. Kun gane karatun? Ustazu, dole sai ka haɗa da shago. Islamiyya kadai, haba mala, ba sa'a wahida ba. Eh, ba zai riƙe ka ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Annabi Shu'aibu ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr, wa'azin da nake muku ban neman ku biya ne, ban neman lada, in ajriya illa ala rabbil alamina. Wannan shine asalin da'awa. Amma in kuna da jari a ƙwarai, wa auful kaila, ku cika mudu, ku cika awo. Ɗan gidan mai a daina tauye mita, ana ganewa? Ma'auna, ku shiga hankalinku, a daina cusa totuwa cikin buhu mana, ko ba haka ake yi ba? Eh, Wai buhun shinkafa kowace sai a cire ɗan ƙaramin bokitin fenti a cikinta, sai a tada wani buhun. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana na a madakata. Wane mutum? Radda Allah ya damƙi mutum zai rena kansa. Wa auful kaila, to yanzu an zo karatu. Ku cika awo, ku cika mizani. Kenan kaga ba magana yayi kaɗai akan tauhidi ba, yanzu an shigo amradul umma. Kun fahimci magana? An shigo mai amradul umma, cewa wani mai da'awa dan kada ya bakin jini ya ce ba ruwana da magana kan amradul umma. Ina? To yanzu wannan littafin da nake karatu, kai wa ya kai ni bakin jini? Babu. An lura? Domin wannan littafin bai ƙyale limami ba, bai ƙyale shugabannin ƙungiya ba, bai ƙyale 'ya'yan kungiyan ba, bai ƙyale ƙungiyar ba, bai ƙyale kowa ba. Kai mai wa'azin ma bai bashi ba. To matsalar wannan littafin kenan. Inda ahalari nake yi, ba ruwa na da rigima, na huta. Ahalari ba ina to da za ka rigima? Amma wannan durar da ka zauna sai ka faɗi laifin wani, sai a tashi ya kullace ka. Gobe ka taɓo wani, shi ma ya kullace ka. Jibi ka taɓo wani, shi ma ya kullace ka. Kamar mai karatun alkaba'ir ne, duk da ya taɓa giya, ‘yan giya za su ce shi fa malamin nan fa ya sa mana ido, ta ina za mu yi maganin shi? Idan ya tsallake ‘yan giya ya koma ‘yan zina, su ma su saka mai ido. In ya koma ‘yan luwaɗi, su saka masa ido. Da ya koma kan ma'auna, sai ji an kai shi gidan sarki ƙara. An lura? Yana zagin mu, yana wa'azi, yana me? Yana zagin mu. To haka mai karatun alkaba'ir yake, baƙin jini. To amma za a daina ne? A to haka nan zaka ji, amma maganin shawara ne maɗaci, ba dan daɗi ba, amma dole a sha. Wa auful kaila, ku cika mizani, wala takunu minal mukhsirin, kar ku zamo cikin masu tauyewa. To kaji wani dan uwa muna tare, Alhaji Abubakar, da yana riƙe gidajen mai, daga cikin aikinsa ya riƙe gidajen mai, sai ya sai da lita kaza a sati. Sai wata ran wani abokinsa ya zo ce, me yasa gidan man ka 'yan taksi suke layi su ta rigima, ga kuma sauran gidajen mai? Sai ce saboda gidan mai na ni nake tsayawa akan lita da kaina, ba a rage min lita, ba na yadda ma'aikata su rage me, su rage lita, ni nake tsayawa da kaina. Wata rana da aka zo hada bature fa ya koyi mugunta. Bature fa ya zo ya ba da umarni, ban so in kira sunan gidan man saboda karin bata musu kasuwa. An lura? Da wannan bature ya zo sai ya nemi cewa a dawo da mita kaza, bi ma'ana a rago mitar. Sai wani ya kama aiki zai rage, sai shi wannan dan uwa Alhaji Abubakar ya ce kai kai, ya daka mai tsawa, ba na ce kar ku riƙa taɓa mita ba? Sai aka ce mai ga wanda ya ce, aka nuna bature. Bature ya ce shi ne ya ce a'a, na ce kada a yi, sai dai ka koma kamfanin da ake yin famfon bututun famfo su rage daga can, amma yanda ya zo a kamfani haka za a bashi. Sai wannan baturen ya ce wannan a cire shi out of the system, wai out of the system. Ya ce wallahi malam ban ƙara sati ba, ban ƙara sati ba a aikin. A tun yaushe mafita ga ta nan kala-kala. Kun lura? Ya sa a cire shi daga tsarin gaba ɗaya, saboda wai ya aka yi mutum na magana da higher authority? Wai ina tambaya kyau, ina ma kuka samu wannan? Bai san menene tsarin ba. Wallahi kaga dillalan mai da kake gani, kaga dillalan mai, kai malam, muna shan duka. Gwamnati ta doke mu, dillalan mai su doke mu, haka muke, muna shan duka. Sai dai mu abin da muke cewa, duk wanda ya cuce mu, filin alkiyama za mu haɗu. Wa awful kayla wal mizana wala takunu minal mukhsirin. Wazinu bil qistasil mustaqim. Ko auna bil qistasi, da ma'auni wanda yake al mustaqim, tsayayye. Ku auna da ma'auni tsayayye. Me ma'anan ma'auni tsayayye? Idan mudu ne a cika, idan kilo ne a cika, idan ma menene a tabbatar ya me ya zama alqistas almustaqim. Idan aiki aka ɗauke ka ƙarfe 8 zuwa 6, ka tabbata ka cika mai lokaci.
Jama'a, muna ganewa? Malamin islamiyya, idan aka same ka kana koyarwa a islamiyya kana Facebook, ai kai ne shugaban maha'inta. Haka kuka yi da iyaye? Ya za a ɗauke ka aiki ana biyan ka albashi, ka aje yara suna surutu kana Facebook? Saboda cin amana, malamin islamiyya. Akwai wanda ya cancanta ya ji tsoron Allah kamar malamin islamiyya? In ban da lalacewa, a baka 'ya'yan jama'a ka koya musu Ƙur'ani, ba Facebook ba, abin nan za ka yi. Me suna mai Facebook ɗin? Shi ka je ka hau bayan shi. Wannan cin amana ce. Wanda ya dalilin ma ɗaukar waya lokacin karatu? Malamin makarantar boko yana koyarwa yana Facebook, yana koyarwa yana TikTok. TikTok yana karewa ne? Ai mai TikTok yayi ne don mahaukata. Ba gane ba? To TikTok bai taba karewa bai, dai ka gaji kai bacci. In dai kallo kake sanyi a TikTok, 24 hours ne, 247 ne, 247 zaka kaga kenan, mahaukaci kenan. Ba haka yi abin shi ba? Kai ta scrolling, kai ta yi har ka gaji. Ba za ka daina ganin hoto da bidiyo ba har ka gaji. Wa ka taɓa ganin ya ƙure TikTok? To kenan in ka bar TikTok ka gamo aikin ka na wajibi, sai ka zo ka buɗe mai wai a zuwa sa mutum talabishin, wai yana ofis yana kallon fim. Kai malam, an lalace malam. A wannan lalacewa ce. Wazinu bil qistasil mustaqim wala tabakasu nasa ashiya'ahum. Kada ku tauye wa mutane awansu, haƙƙinsu shine ashiya'ahum. Kada ku tauye wa mutane haƙƙinsu. Wala ta'fu ko wala ta'fu fil ardi mufsidin. Kar ku watsu a bayan ƙasa kuna yaɗa banna. Waɗannan ayoyi suna gwada maka daga cikin aikin manzanni bayan kira zuwa ga tauhidi akwai kuma kira zuwa ga gyaran mai gyaran hali. Don haka bai yiwuwa wani mai da'awa ya ce ba ruwanmu da magana kan gyaran hali. In dai malami ya ce ba zai wa'azi akan ɓangare kaza ba, ai ba za a gyara ba. Mutum nawa ne Allah ya shirye da shi dalilin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Mutum yana harkar giya, ya kawo kuɗinsa masallaci, malam ya ce kana harkar giya, ba za mu karɓa ba. Mutumin ya ce na daina. Nawa aka yi? Eh, Sheikh Gumi in dai abu haramun ne zai ce haramun ne, bai neman yaddaka kuma bai neman wani yabanka. Haram kawai haram ne. To kaji, eh, ɗan kasuwa, ma'aikata, duka kiyaye. Masu sana'ar hannu, idan aka yi da kai za ka yi aikin wuni, tsakaninka da Allah ka san za ka iya ɗora bulo 100, sai kai ta jan jiki ka ɗora 50. Kai kanka ka san ka tauye mudu, aiki capacity ka ya wuce haka, kuma Allah ya sani. Shi yasa ba wanda ya cancanta yawa bawa hisabi sai Ubangiji. Ko ba haka ba? Zai iya ɗora, inda cewa aka yi ayi counting, zai iya ɗora bulo 150. Amma idan aka ce ba counting ba ne, sai ya ɗora ma 50, ya ta fira, sannan ya tashi da wuri. Idan aka ce wuni yana farawa daga ƙarfe 8, ya kamata ƙarfe 8 ka riga ka ci abinci, ba ka zo site ka ci abinci ba. A'a, ka riga ka ci abinci, 8 na yi za ka yi a fara kwaɓa siminti ne, a fara aiki, saboda cikin lokacin kuɗi kake. Mu ji tsoron Allah. Idan aka ce wuni, ba yana nufin ka fara daga 11 ba ko 12 rana, ba shine wuni ba. Ka tashi ƙarfe 3. Duk ta inda ka bullo bayan Allah ya sun bokare wa Ubangiji, sun ci haram. Wai haram wani daɗi gare ta? Masu sana'ar hannu, a zo a ɗauki waya a kai mutum gyara, abin da zai gyara wayar bai wuce 1000 ba, ya ce maka ai wayar nan ta samu matsala, ka kawo 50,000. Rediyo ko talabishin, in ya ɓaro ma kuɗi, alhali ɗan abu kaɗan ne, so yake ka bar wurin. Yana da wahala mai gyara ya yi a gabanka. Eh, zai ce je ka dawo. Me yasa? Saboda kada ka gani matsalar ba babba ba ce, amma sai ya fanka ba abin da ya cuce ka. Wannan halin da muke yi shi ma addini ne? Masu sana'a hannu, mugunta, mugunta. In ka koma wajen dillalai, ga mai kaya ga mai kuɗi, saboda zaluncin dillalai kayan ya ƙi sayuwa.
Mai kaya ya matsi ya sai da kayansa naira miliyan 100. Mai kaya yana so ya sai da kayansa miliyan 100 saboda ya biya bukatarsa. Mai siya yana so ya siya miliyan 100, ya kaya ya masa. Dillalai suna neman miliyan 20, kan miliyan 20 sai su ki haɗa su. Ya ce wai sai an bashi kaza. E to kai nawa zaka? Suna na tsakiya. Ɗaya ɗaya ne suke tsoron Allah. A kowace jama'a akwai masu tsoron Allah, amma ɗaya ɗaya ne. Ana ganewa? Ɗan property. Ato malam, karatu ya biyo kanka kuma in ƙyale ka. Ni ba na property ne ko an ce kafata na ciki ni ko in dai zan samu abinci. A ba irin malintar da nake ba gaskiya. A ni neman kuɗi nake. In ka gamu da ni a wurin wani neman kuɗin ma ba za ka gane ni ba. Eh, yawwa, da can ni ban san iya sana'ar da ne ba wallahi. Ko lissafa ka ce in yi, sai dai lokaci zaka ba. Yawwa, duk na yi, kuma haka ya kamata. Sifat ne na almajirai. To kaji, a yanzu wanda yake so ya ji sana'una sai lissafa mar a ƙwarai. So duka ana yi, amma duk abin da za ana so ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi haramun da 'yan property ke ci ba ƙaramin matsala ba ne. Ana ganewa? Haka ma sana'a hannu, gyaran talabishin, duk wannan yana daga cikin saɓon Allah wanda dole a yi magana a kai. Allah ka gyara zuciyarmu. Annabi Ludu da ya tashi wa'azi yake cewa: "A ta'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin." Yanzu ku kuna aikata alfashan da ba a taɓa samun wata al'ummar da ta ba, ba a taɓa samun al'ummar da take sha'awan ɗa namiji ba irin al'umma Annabi Ludu. Har gobe ni da kaina in na zauna ina tunani, wai wanda yake tarawa da namiji ba sa jin kunya? A ce namiji irin siffar ku ɗaya, ka yi tsirara gaban shi, shi ba yi tsirara gaban ka, ai ba bambanci. Ka ji jahilci ma. Wato abin yana bani mamaki har yanzu, ƙwaƙwalwa ta in ba dan Allah ya faɗa ba, ba za ta ɗauka ba. Amma namiji da mace, wannan abu ne dama ai haka tunda Allah ya yi su suna jawuwa zuwa ga juna. Siffan mace tana buƙatuwa zuwa ga namiji, namiji yana buƙatuwa zuwa ga mace. Amma namiji da namiji, wai mace ce take lalata da mace, to ni zaki mata? Yi mata abin da zaki mata a gani. Eh, ni abin da nake gani tsakanin mace da mace, in dai ba jagwalgwala ta kadai za ta yi ta yi ba, ta jagwalgwala ta, ban ga abin da za ta yi mata ba. Ba wani abin da mace za ta yi wa mace. Haka nan ba abin da namiji zai wa namiji wanda zai sa, sai dai masifa kawai. Idan ka ce mun masifa ce da sharrin shaidan, to na yadda. Amma babu, namiji bai da wata sha'awa da zai baka. Haka nan mace ba ta da wani sha'awa da za ta ba mace. Shi yasa kake ganin mata ya ka junansu. Idan ka auro wata ma sai ta ɗaga kai ta kalle ta, wai me ya gani jikin wannan? Shi ya ga abin da ya gani. Ko ba haka ba? Ai dillalin wada. Yawwa, shi ya ga abin da ya gani, ke ce baki gani ba. Yawwa, namiji game da mace ya ga abin da ya gani, amma mace ba ta da abin da za ta gani wajen mace. Namiji bai da abin da zai gani wurin namiji sai lalacewa. Shi yasa ya faɗi magana ya ce: "A ta'atuna alfahishata", kuna aikata irin saɓon da ma sabaqakum biha min ahad min alalamin. Innakum lata'tuna ar-rijala shahawatan min dunin nisa. Yanzu ku sha'awan maza kuke, kun bar mata. Har wani wuri ya ce: "Haula'i banati hunna atharu lakum." Ga ƴaƴana mata, ku zo ku aura, su suka fi tsarki gare ku. To amma ina da aka yake cewa: "Bal antum qaumun musrifun." Wallahi jama'a, in na zauna ina tunani ni kadai, duk wanda yake da shekaru ku je ku tambaye shi irin aikin da Izala ta yi a Najeriya. Ku daina damuwa don mutum ya zagi Izala. Ina yawan faɗin wannan. Eh, zagi da yana ƙari da tuniya wa Izala ƙari. Eh, in Izala muna da wannan tarihi, an zage su, Wallahi mu da muke magana an sa mun zagi 'yan Izala ban san iyaka ba. Gumi gungumen itace. Wallahi kuma a makaranta addini. Dan Izala mugun bawa, jakin banza la'ananne, duk an koya mana wannan a Islamiya. Wai ana yin haka ne don mu kyamaci me? Mun kyamace ta, sai ma kawai ta cinye mu. Ko ba haka ba? Kai da kake tallar gaskiya, ya za ka tsaya kana biye mahaushin kare? Duk tarihin Najeriya, komun sharrin mutum da ƙaryarsa, ya san ƙungiyar Izala ce ta kawo tsarin sanya hijabi ga mata. Kafin zuwan Izala, mata gyale suke sawa, da wayanmu mata gyale suke sawa. Kai mu ma an yi gwagwarmaya da mu akan lalle a koma hijabi. Akwai matan da dalili na suka koma sa hijabi. Da da an ganki da hijabi an ga yan Izala, yanzu ko yan maulidi kakaf. Ai mun riga mun ci yaƙi. A dai ci gaba da yi. Wata ran ma niƙabi za su sa. Kai sun ma sa niƙabin bana. Yan maulidi da niƙabi, yan maulidi da nisfu sak, yan maulidi da asuwaki. Sunna ko a yi ki don Allah ko a yi an dai yi sunnar. Ana ganewa? Yawwa, yan Izala su suka tirsasa wa 'yan ɗariƙu buɗe makarantun mata. Da sun ce karatun mata kafirci ne, har yanzu akwai kasasuwa. Amma yau dole suka buɗe, matan na musu tawaye su dawo makarantar Izala su shiga su karatu. Sai suka ce in ba mu buɗe namu ba, matanmu da 'ya'yanmu can suka yi. Sai suka buɗe. Ba a samu wannan nasara ba? 'Yan Izala dalilinsu aka kawo nizamin buɗe tsarin karantar da tajwidi. Da ba a yi, kawai karatu ake haka babu kan gado. Muna ganewa? 'Yan Izala a Najeriya sun samu nasarar da kowa bai same ta ba har yanzu. Babu mutumin da ya yaƙi ɓarna hotel-hotel irin 'yan Izala. Dalilin shari'ar Zamfara, dalilin wa'azin Izala. Ko ba haka ba? Dalilin zuwan Izala an canja wuraren baɗala a Kaduna da Kano da Katsina da wurare. Dalilin wa'azin Izala wasu wuraren ma daga hotel sun koma mai, sun koma masallaci. Wani wuraren daga hotel ko gidan mata ya koma makarantar Islamiyya. Nawa aka yi? Jama'a muna ganewa? Don haka ita Izala ta riga ta yi laifi. Yawwa, in dai zagi za ka yi, ka zaga har ka gaji. Shi yasa idan mutum yana zagin Izala, to ni maga dalilin ɓata lokaci na kansa ba. Abin ne ke masa ciwo, ya ga an janye ubansa, an janye ƙanin ubansa, an janye ɗansa, an janye abokinsa. Malam, abin na masa ciwo, dole ya zage Izala. Sai ka rabu da shi ka ci gaba da karatu. A to me za ka yi? Eh, ka duba ci gaban da aka samu. Hatta waɗanda suke ‘yan bid'a, wani abin da kansu ke gyarawa, da kansu, wallahi da kansu suke gyarawa, ko su gyara ko ‘ya'yansu su tafi na Izala. To amma wannan bai hana kuma a ƙungiyar muna da kurakurai ƙwarai kuwa. Kuma dan an faɗi kurakuranmu, gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Wato su Ahlus sunna suna da bambanci da 'yan bid'a. 'Yan bid'a duk barnar da malamin su zai yi, ba mai taka mashi burki, sai ma a ƙara ƙarfafa shi. Amma mu Ahlus sunna akwai abin da zaka faɗa nan take ma a gyara maka, ba a bari sai ta kwana. Akwai abin da za a baka a bi ka gida a gyara ma, ce ka zo ka gyara. Mu ba ma mujamala, ba ma munahunci. Jama'a muna ganewa? Don haka ni ban ga wani matsala ba don wani ya hango kurakuran malamanmu ya faɗa. Allah ya ba su iko su gyara, ai mutane ne, ba mu ce ba su kuskure ba. Ƙoƙarin tsarkake malamanmu da muke yi ɓangaren Izala, wannan kuskure ne. An gane ai? Yawwa, ka zo kai ta wani kumfan baki, kana ta wani kumfan baki, ai a'a, kuskure ne. Eh, Allah ya ba su iko su gyara, shikenan. Ba wanda baya kuskure, tunda Annabi ya ce kullukum khata'un, shikenan, ai an gama. Daga nan sai mai? Ai bai ce bai kan aqida ba, haka ya faɗa, kuma bai ce ya sauka daga addini ba, cewa ya kuskure. To ba kuskuren ne? To shikenan.
To mu je. Don haka yake cewa far rusulul kiram, su manzanni masu daraja, yu'alijuna amradal ummati, suna ƙoƙarin magance ciwuwukan al'umma ne, bil idafati ila da'awatihim ila tauhidi, bayan kiransu zuwa ga ainihin tauhidi. Wa idza tarakta al amrada ko wato tankharu fi idamil umma. Idan ka bar ciwuwuka suka ci gaba da yaɗo ko suka ci gaba da shiga cikin jikin al'umma, al'umma ta ɓaci da sata, al'umma ta ɓaci da zamba, al'umma ta ɓaci da cin amana, al'umma ta ɓaci da luwaɗi, ta ɓaci da shan giya, ta ɓaci da zina, ta ɓaci da kaza. Idan ka bari ciwo ya shiga cikin al'umma, me zai faru? Faqad taqdi alaiha, ciwon na iya kashe al'umma gaba ɗaya. Yanzu mu sabo bai kashe mu ba? Sabo bai kai mu ya baro ba? Ka duba lokacin iyayenmu, wallahi wani mutum ko baki ya maka ka gama yawo. Amma yanzu mutum ba baki ba, ko cizon kai da waya kama ka dan bai da wani tsarki. Kun lura? Ba wani malami ba ne fa, za ga dattijo ba malami ba ne, amma baya ƙarya, baya ƙarya, baya zina, baya giba, baya luwaɗi. Mutum ne ba bai da ilimi, amma ya tsare dokokin Ubangiji. Don haka da ya ce Allah ya maka albarka, an gama. Eh, amma yanzu ba mata gulma, maza gulma, matasa. Haba jama'a, al'umma da ta rungumi gulma, ai dole ta samu matsala. Eh, Allah ya samu gyara. Faqad taqdi alaiha fala ko fala yanfa'uha nushun nasihin. Idan al'umma ta gama mutuwa, wa'azin mai wa'azi bai amfanarta, wa wa'azil wa'izina, wa'azin masu wa'azi bai amfanarta, nasihan masu nasiha bai mata amfani. Wa tahuqqul kalimata alaihim, za a wayi gari kalma Allah ta tabbata a kansu, annahum min ashabil jahim, za su zama 'yan wuta. Ku lura da 'yan bid'a, wa'azinsu ɗaiɗaya ne zaka ga suna faɗa akan saɓon Allah. Wa'azinsu yana ƙarewa ne akan nuna falalarsu, shehunnai kenan. Saboda dama manufan neman menene? Neman abinci ne. Eh, neman abinci ne kawai. A zo a tashi a gaya wa al'umma kaza saɓon Allah ne. Kuma sannan bari in ƙara wani abu a nan gefen. Wai me yasa gwamnoni, shugabannin ƙasa da manyan ƙasa, idan suna buki za su kira malamai su yi wa'azi? Haka ne? Me yasa ba sa kiran malaman bid'a? Ba a saba jin wa'azin gaskiya bakin su ba. Idan addu'a za a yi da saukar Qur'ani, su ake kira? Malaman bid'a. In wa'azi za a yi a fassara Qur'ani, a faɗa abin da Allah ya ce, su ake kira? Malaman sunna. Ko baka gane ba? Ka kalla ka gani. Eh, ina son kwakwalwarka taimaka wannan binciken yanzu yanzu. Eh, ban so in kama suna. Wa ka taba jin zai aurar da ƴaƴansa ya ɗauko ƴancan ƴan bid'a wasu zo su to su ga masa mai diwani za su karanta mai? Me za su yi mai? Malaman sunna ake kira su zo su yi wa mata wa'azi, ai wa amarya wa'azi, ai wa ango wa'azi, ai wa iyaye wa'azi. Wannan shine aikin malaman sunna, shine aikin annabawa da manzanni. Jama'a, muna ganewa? Haka abun yake. Amma su bai dame su ba, ba ruwansu, bakinsu shiru yake. Da kaji mutum na fuffuka, magana ce ta an taɓa wali, eh, an taɓa shehu. To kaji wai na ce Inyas ba kowa ba ne. Hai, in ka gaida aka manta, wai na ce Inyas ba kowa ba ne. A to wane ne shi? Eh, wane ne shi? Kawai Inyas ne. Yawa, sunansa Ibrahim, ni ma Ibrahim nake. Kuma yawa, kuma Allah ya fito da kowa fili ya ce inna akramakum indallahi, ko ba haka ba? Yawa, ato to Ibrahim ɗinsa ta fita wace? Ni ma raguwa aka yanka mani, aka raɗa mani. Da haka Ibrahim kawai Ibrahim ne, haka muke. Yawwa, wai an ce Inyas ba kowa ba ne. Duk Ba fa ce ba fa addini ya ka taɓa ba, wani mutum ne, amma sun gigice, duk ƙasa ta ruɗe. To kaji, bayan ga littafi sunansa Minnatul Ali fi Ta'rifil Wali. Littafi mai tona asiri, littafi ne da ke koyar da kai waye wali. Idan ka karanta sai ga ashe ma kai ne waliyin, wancan kawai dodori da yake maka, saboda za ga siffar waliyin a ciki. Minnatul Ali fi Ta'rifil Wali. Kai, muna godiya ga malaman sunna, sun fito da abin fili. Allah ta'ala muke roƙo ɗora mukan daidai. Da haka ya jama'a, idan wasu ƙungiya, kamar misali 'yan tabligu, na yi misali da su ko, suka zo suka ce su ba ruwansu da wa'azi akan sata, ba ruwansu da wa'azi akan kaza, an lura, kawai suna wa'azinsu ne akan aljanna da wuta, wannan sun yi nasu ƙoƙari. Amma a tafiya Ahlus Sunna wal Jama'a, kuskure ne wata ƙungiya ta ce za ta karantar da tauhidi amma ba za ta yi wa'azi akan kurakuran mutane. Dole a taɓo kurakuran mutane, a taɓa 'yan kasuwa, a taɓa ma'aikata akan amana, a taɓa kowane ɓangare. Wa min al-mafahim al-khati'a, yana daga cikin fahimtoci na kuskure, qawlu ba'd qadati ihda jama'ati dawa, magana ɗaya daga cikin jagororin wata ƙungiya ta dawa, allati tastahinu bi talabi ilmi, wanda suke wasa ko suke sakaci da neman ilimi, cewa ai neman ilimi ba dole sai ka nemi ilimi da yawa ba. Masu yin sake da neman ilimi, wai menene? Inna sahabata lam yakun fihim min al ulama illa arba'a. Wai sahabbai ba su da malamai sai mutum huɗu. Sahabbai ba su da malamai sai mutum huɗu. Wai haka suke faɗa. Wani cikin sahabbai ba malamai sai mutane huɗu. To ilimin wurin wa ka same shi? Sahabbai ba ke magana. Yanzu misali, da kai da annabi wa fi iya koyarwa? Ai ba ma haɗi ko? A ce kai kana da ɗalibai sun yi karatu, amma ɗaliban annabi ba su yi karatu ba. Akwai daidai a nan wurin? Wai mutum huɗu ne kawai malamai. Shi yasa za ga 'yan tabligh, mutum zai je ya haddace hadisi ɗaya, shi kawai ya koya, shi ma bai iya fassara ba. Wani zai karanta bakin, shi ya karanta translation ɗin, wani ma transliteration ne, ana ganewa, sai ya zo ya miƙe a masallaci ya abin nan. Kuɗin da 'yan tabligh suke kashewa na yawon nan a jirgi, su ta yawo a jirgi, a mota, da safe su tashi a dafa abinci, a ci kaji, a sha shayi mai kauri da madara, da za su tattaro mana wannan kuɗin, mu da awa za mu mai yawa. Amma sai cin daɗin su kawai suke. Ana ganewa, ana cin daɗi a tabligh ɗin. In dai suka ɗauke ka aka tafi sati guda, sai kaga jikinka ya canja. Gaskiya ana ƙoto da kyau. Amma ba a harkar ilimi, ba harkar ilimi, ba neman ilimi, da wuya ka ga malamin gaske a cikinsu. Wa hadha min al-jahl al-baligi, wannan yana daga cikin jahilci wanda ya kai matuƙa, ka ce wai cikin sahabbai ba malamai. Wal ghaflati shani'a, kai rafkana ce mummuna. Wala allahum, malai ya ce bari mu musu adalci, kila dai yastadilluna bi hadith al-Bukhari, suna kafa hujja da wancan hadisi da Imam al-Bukhari ya fitar, wanda annabi ya ce khudhul qur'ana min arba'atin, ku koyi karatun alqur'ani wurin mutum huɗu: Abdullahi dan Mas'udu, Salim Maula Abu Huzaifa, Mu'azu bin Jabal da Ubayyu dan Ka. Abinda ake nufi a nan, ku lura, waɗanda suka iya karanta Qur'ani, shi alqur'ani akwai waɗanda Allah ya warware harshen su malam. Idan suna karanta alqur'ani za ga kuna ɗalibai tare amma ya fi ka koya, saboda Allah ya warware harshensa. Duk wanda ya makaranta allo ya san wannan. Wani a baki bai da matsala, a wajen furtawa yake da matsala. Wani a furtawa bai da matsala, amma wajen baki yana da matsala. Mun yi karatun allo da wani ana ce masa Umar. Ni dai tun da nake ban taɓa ganin mai cin abinci irin nashi ba. A ce da yawan wani a ta kawo wa almajirai abinci, a ce almajiri a ruga a karɓa, a ce almajiri, shi dai bai taɓa ƙoshi ba. In ka ga kawai in bacci ya zo ya bacci, amma dai in dai za a kawo to zai cinye shi. Kuma haka Allah ya shi. Wannan kuma ban taɓa ganin mutum mai daƙiƙancin shi ba. Tun da na zo na samai a baƙaƙe, na same shi na gama babbaƙu na yi duk, shi dai yana nan a baƙaƙe, bai gama babbaƙu ba.
Haka yake, amma da yake ya dage kuma Allah ya sa ya zama malamin allo, ya yi ƙoƙari. Amma fa dai ya daɗe allon shi ya dukun dukun, a wanke a sake rubuta mai abin da ya yi dukun dukun, a sake wanke a rubuta masa abin da. Saboda haka yake. A inda muke karatun littafai, akwai wani dattijo da na tadda, yani matsakaicin dattijo da bai wuce 50 ba zuwa 40 haka ɗan tsakanin. Sai an yi karatu a wajen malam, an yi karatu, an yi karatu. Idan ya ɗaga hannu sai malam ce ba dai ba. Da ya yi tambaya sai ka gane cewa karatu ya yi nan shi. Wani lokaci unguwar da zai zo da unguwar da zan zo za mu haɗu a hanya, sai ce uwa gara da muka haɗu, bari ka ɗan sake ta samun karatun nan, na san malam sai ya yi faɗa. Shi haka yake, amma kuma shi ne malami a unguwarsu. Wannan da ka gani, saboda dagewa, ban taɓa ganin mai nacinsa ba. Komun ruwa sai ya zo, komun zafi sai ya zo, komun sanyi zai zo karatu. Amma fa sai an yi karatun awa 3, in ya tambaya sai ya rusa. Wato basira ce, kowa da yadda Allah ya mashi. Sannan ka daina ba kanka wahala wajen ƙira'a. Wasu mutane Allah bai ba su daɗin murya ba. Ana ganewa? Yanzu wani ya zo ya hau yana musabaka yana cara kamar kanari, Allah ya ba shi murya. Wata Allah ya ba ta murya. Wannan murya da kuke gani a wajen karatun Qur'ani muhiba ce ilahiya, kyauta ce ta Allah. Kar ka wahalar da kanka. In ya baka ya baka, in bai baka ba ka taya wanda Allah ya ba murna, ka koma wani wurin za ka kai kuma Allah ya baka a can. Amma in ka tsaya hasada sai kai bi babu, ba murya ba imani. A to bi babu kenan, gara ka bari kawai ka koma wani gefen. Me yasa na kawo mana wannan? Waɗannan da aka ce khudhul qur'ana min arba'atin ba ana nufin su kadai ba ne, amma annabi yana ishara cewa suna da wata ƙwarewa ta musamman akan me? Akan alqur'ani. To wannan kenan. Sai yake cewa qala al-hafiz. Me yake nufi? Idan ka ji an ce Hafiz an yi shiru, ana nufin Ibnu Hajar al-Asqalani kawai. Yawa, in ka ji an ce Hafiz an yi shiru, to ana nufin su ke. Yace wala yalzamu min zalika, wannan baya tilasta cewa Allah ya kuna ahadun fi zalika alwaqti sharakahum fi hifdhil qur'an. Wannan baya nuna a wancan lokacin an samu wasu mutanen da suka yi tare da su a wajen haddace Qur'ani. An lura? Bai koruwa cewa a koya daga wajen mutum huɗu yana nuna fin kwarewarsu, amma bai nuna cewa ba wasu mahaddatan ba sai su kadai. Don wanda ya fahimci hadisin a haka, ya ce cikin sahabbai ba malamai sai mutum huɗu, bai fahimci maganar ba. Akwai malamai. Abubakar malami ne na gaske, Umar malami ne na gaske, Uthmanu malami ne na gaske, Zaidu dan Sabit malami ne na gaske, bare kuma a ce Abdullahi dan Abbas turjamanul Qur'an, bare Mu'azu dan Jabal a'lamu ummati bil halali wal harami, ga sunan da yawa. To kaji, so dan haka dai akwai wanda sun share kasu fi hifzul Qur'an. Bal kana alladhina yahfazuna mithla alladhina hafizu wa azyadu. Kai, akwai wanda suka haddace irin abin da waɗannan sahabban suka haddace, wa azyadu, hamma da ƙari. Ana ganewa? Har ma da ƙari sun haddace abin da ya fi nasu. Minhum jama'a min sahaba, akwai mutane da yawa daga cikin sahabbai. Wa qad taqaddama, ya gabata can baya, fi gazwati Mu'ta, magana a yaƙin da aka yi gazwatu Mu'ta ta ko yaki ne da aka yi mara daɗi. Annal ladhina qutilu biha, wayanda aka kashe a wannan yaƙin, min sahaba, sahaban da aka kashe, kana yuqalu lahumul qurra, ana ce musu mahaddata. To sannan kuma wa kanu 70 rajulan, sun kai mutum 70. A yaƙi ɗaya kawai an kashe mahaddata mutum 70. Kenan akwai mahaddatan, amma annabi ya ware waɗannan saboda mutane ne na me? Na musamman. Muna ganewa? Yawwa, akwai mutumin da za ga Allah ya bashi Qur'ani, kar ku yi jayayya da shi, ku sallama mashi, ku bashi dama ya koyar da Qur'ani. Wani kuma Allah ya bashi hadisi. Yanzu dai kaga a cikin matasa a nan Najeriya, to in dai kana neman Shaikhul Islam na hadisi, to ka nemi babban malami Sheikh Alkasim Hotoro. Ajiya Allah kenan. Duk abin da ya shafi karatu zai kawo maka shi yadda yake, da shafi da maganan malami yadda take, kamar ya ɗauko, kamar yana kallo. Wato ƙwaƙwalwar Sheikh Alkasim Hotoro ajiya Allah ce. To irin wanda Allah ya musu haka, kar ka ba kanka wahala ma ka tsaya hasada. Kai musu addu'a Allah ya ba su ikon aiki da shi. Amma Sheikh Alkasim Hotoro to aya ce daga cikin ayoyin Allah. Mutum ne na musamman, haka Allah ya yi shi. To kaji, amma fa sai ka koya kuma. Ba gida ya zauna ba, yawwa, kar ka ya zauna gida ka ce kai ma ayatu, a'a. Karatu ya tashi yayi. In dai kana neman Shaikhul Islam a wajen ilimin hadisi yanzu, malam, ba kaman Professor Sani Umar Rijiyar Lemo. Ana ganewa? Malam idan yana wa hadisi tiyata, kai ka san baka gane hadisi ba, ga malamin hadisi. Yawwa, malam, akwai rijalu fa. Yawwa. To kaji, yan bid'a su zage mu kuma su bi karatun shi a ƙasar. Kuma sun zage shi dazu. Ato alhamdulillah. Ato mutumin da ya je saurari ƙasar ɗinka ya zo ya fassara, ko ya zage ka, ai waye sama? Ai inna fawqahum qahiruna. Ko ba haka ba? Yawwa. Wala'allahum bidhalika, malam ya ce dalilin su na yin haka, yubarriruna i'radahum anil ilmi, suna ƙoƙarin wanke kurakuran su na kauda kai daga karatu. Wato akwai masu ganda a karatu, ba su so su yi karatu, sai su riƙa fakewa da wannan masu ganda. Ana ganewa? Wanda ba su son yin karatu. Karatu baya buƙatar ganda, bai buƙatar ganda. Wani bawan Allah, Malam Shehu, a unguwarmu yake, Allah ji kansa. Bawan Allah nan malam yana cikin wanda ya karfafe mu wajen neman ilimi. Shi baya da mota, baya da mashin, baya da keke. Tsakaninmu da makarantar malam tafiya ce na tsaka fiye da awa kana tafiya. Sai ya tashi ƙarfe 3n dare, sai ya bi titi kawai. Ko da asuba za ta yana wajen, da shi za a fara, da shi za a rufe. Shi yasa ran da bai zuwa karatu kuma in ya zo wajen littafai, duk malaman unguwa sai kuma su dawo wajen shi, nan suke koyo. Lokacin rikicin Kaduna nan, faɗan shari'a, a lokacin aka kashe mana shi. Yana dawowa makaranta sun yi wannan ƙawanya. Ka ce ba shari'a, ya ce a ina yaro, akwai shari'a mana. Shari'a ita ka da aka yi juyin duniya yake cewa ba shari'a. Haka suka kashe shi. Allah ji kansa da rahama. Akwai wanda suka dage neman ilimi, malam, ba su yi wasa ba. To su wayannan raggaye ne, suna barrara iradin su daga ilimi. Ana ganewa? Sai suke ƙoƙarin wanke shi. Wa izzatul ulama'i fihim, da kuma darajar malamai. Duk waɗanda kaga ba sa son ayi ilimi, za ka ga wuri ne da ba a ganin darajar malamai. Amma wanda ya san darajar ilimi, shi ya san darajar wa? Malamai. An gane wannan? Ya san wannan. Kai da kaga wani ka san lalle wannan ƙwaro ne. A wane mutum? Yawwa. To kaji, idan mutum ba malami ba, sai ga yana ɓaro ta. Yanzu idan mutum ya dubi Pantami ya ce ai Pantami ba malami ba ne, ko dai hassada ko rashin hankali, ko ba haka ba? Malami ne mana, kuma ta gefe daban-daban. To kaji, wa tasadduru man huwa hadithu ahadin bi ta'ati wal ibadati ko lidawa. Da haka ne za a samu tasadduru man huwa hadithu ahadin, sabon zuwa. Ana ganewa? A waye gari su ne shugabanni, su ne ake wa da'a a wajen ibada, su ne gaba a wajen da'awa, su ne gaba. Hadithu ahadi su ne tasaddur, za a gansu a gaba. Idan abu ilimi ke sa a sa mutum a gaba, to ko masu ilimin za ka gani a me? A gaba. To sai a yi ƙoƙari a mai da ilimi a cikin tafiyar ilimi ba komi ba ne. To tunda an mai da ilimi ba komi ba ne, dole ka ga masu ilimi a ina? A baya. Marasa ilimi a ina? A gaba. To waɗanda suke so a yi haka suke wato kwakwafe darajar ilimi, su riƙa kawo cewa ai ba dole sai kana da ilimi ba, in dai kawai kana tsoron Allah, ka san abin da kake. A'a, a'a. Ana gane ba? Yawwa. Ina mai tabbatar maka yanzu shugaban Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau malami ne, haka ne? Sheikh Kabiru Gombe sakatare malami ne, haka ne? Shugaban malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo malami ne, haka ne? Idan da za a ce sakatare wani ɗan boko ne kaɗai bai san addini ba, rigima za a yi ta yi. An lura? Rigima za a yi ta yi. Amma sanya masu ilimi, to in abu ya taso za su tattauna shi akan ilimi, domin kowa cikinsu mai ilimi ne, ya san abin da yake yi.
Domin aikin addini na masu ilimi. Wannan shine gaskiya, ko ana so ko ba so dai sunanta gaskiya. Yawwa, to dan ma baka so gaskiya ba, to ina ruwanmu? Ita dai gaskiya gaskiya ce. Don haka tsarin da aka yi ba ƙaramin ni'ima Allah ya mana ba. Shugaba malami, shugaban malamai malami, sakatare malami, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To idan mutum bai da ilimi sai ya kawo muku rudani, samu ita rena malamai, ai ta rikici. To kaji, wa faqidu shay'i la yudihi, wanda baya da abu baya iya ba da shi. Idan aka ɗauko mara ilimi aka sa shi a gaba, abin da za a yi kuma na ilimi ne, zai iya ba da abun? Eh, idan aka ɗauko wanda bai da ilimi aka sa shi shugaban ƙungiya addini ko shugaban addini, sai ka ji waɗanda suke 'yan son zuciya suna cewa ai in kuna ci gaba da koya mai, kuna ba shawara, da sannu zai gane. To me zai hana mu samu wanda bai iya tuƙin jirgin sama ba mu shiga jirgi, a samu wanda suka iya su zauna gefe, da sannu suna mai hayya gane? Wallahi jama'a, ɗora mana ilimi shugabancin addini ya fi haɗari akan shiga jirgin sama da pilot da bai iya ba, domin nan rai za a rasa, can kuma imani za a rasa. Kuma kowa sani son zuciya ce. Mu ɗauko wanda ba ya da ilimi sai mu aje shi a matsayin pilot, sai a aje pilot a baya, sai su riƙa cewa kaga inda yake jan rubutun nan, danna shi dan wannan abin da ka gani kamar abin nan, jashi sama, in ka je ƙasa jashi ƙasa. Za a haka saboda muna son me? Ranmu, imaninmu fa. Sai a ce ku ɗauko wanda bai san addini ba ku sa shi a gaba, wai a hankali za ku koya mai. Kenan bai iya ba, amma ku za ku koya mashi. Mu ci gaba da yi, ba dai son zuciya ba, bacin zuciya. Wadda'awatu ila Allah azza wa jalla, kira zuwa ga Allah, la budda an takuna ala basira. Duk wanda zai yi da'awa dole yayi akan ilimi. Yanzu wannan matashin da ake faɗa, ɗan Suleja ɗin nan, me ya zurma shi? Rashin ilimi. Yanzu mutane ta ɗan Boko Haram ne, a ɗanka ba abin da ya cutar da wannan yaro sai ƙarancin ilimi da ƙarancin ƙwarewa da rashin mafaɗi. Bai wuce haka ba. Ba ilimin, ba ƙwarewa, ba mafaɗi. Ita kuma da'awa ba a yin ta sai da me? Sai da ilimi. Yawwa, shi yasa ko waɗancan cewa suka yi, "The blind cannot lead the blind." Makaho bai wa makaho jagoranci, don a rami za su ƙare. Eh, makaho bai ma me? Ba mutumin da zai yarda ya shiga motar wanda bai iya ba. Ko da tsayawa kai a bakin hanya kana neman motar unguwarku, sai ka ga wani ya zo da L. Eh, a shi fa wannan yana koya, har ma an ba shi learner's permit, an yadda ya koya, amma ka ce ba a kanka ba. Ka yadda ya koya amma ba a kanka ba. Ni dai ina so duk wanda ya yadda ya ɗauko wanda bai san addini ba ya ba shi shugabancin ko ƙungiya ko shugabancin masallaci ko shugabancin wani abu na addini, bai san addinin ba, ya ce a hankali zai koya, to ba zan yadda da maganar shi ba sai radda aka je na ga ya shiga jirgin sama na ɗan koyo. Shikenan, na san eh da gaske yake. In ko ya ƙi shiga, to ya kore ni Allah. Aikin Allah yake wa ganganci? Ranka ashe yana da muhimmanci, amma imanin ka bai da muhimmanci. Maganar nan da muke muku na addini, wallahi kuma ba tawalu'u ba ne. Akwai abin da za a kira ni in yi, in ce ban iyawa, a nemuwa ne. Ana ganewa? Yanzu ka ɗauki koyar da ƙira'o'in Alƙur'ani a dai nan Abuja, ko ka ce yankin Arewa, samun ire-iren su Sheikh Abdulrahman Azzamfari ai ba su da yawa. Ire-irensa ba su da yawa. Ana ganewa? To amma akwai inda za mu je sai a ɗauko wani mutum a sa yana koyarwa, idan ya gama kuma malam ya mishi gyara, amma da yake shi ake so ya yi wancan ɗin, shi ke yi. E, ga wanda ya iya, amma tun da shi bai da fada, shi ba shi zai ba, sai dai wancan ɗin da bai iya ba ya yi, wannan kuma sai ya gyara. Idan malamai suna ha'inci, dole kuwa ba ya ha'inci. Wannan ha'inta ilimi ne, ha'inta ilimi ne wallahi. Ba haka magabata suka yi ba.
To kaji Abdullahi dan Abbas, duk sanin shi da tafsirin Qur'ani, shi kadai, ka duba Suwar min Hayati Sahaba, bayan rasuwa Annabi, Abdullahi dan Abbas shi kadai ya zama jami'a, shi kadai jami'a ne. Amma akwai ilimin muka da baya da su. Haka zai je gidan Zaidu dan Sabit ya zauna, ƙura na baɗe shi, yana jiran shi, bai ƙwanƙwasa mai gida sai ya gama ya fito da rana. Ce, me ya zo da kai nan kana ta shan ƙura? Ce, a'a, na zo ne neman ilimi. Ya san cewa in dai gado yake so ya sani, to sai ya zo nan wurin. Ana ganewa? Akwai lokacin da muna gidan Sheikh Azzamfari, aka kawo rabon gado. Wallahi malam bai yadda ya taba gadon nan ba, sai dai ya ce ni in yi wannan aikin gadon. Bai yadda ya taba ba, bai yadda ba. Ya ce a tunda dai ina nan, kawai in je in yi aikin. Na san tawalu'u ne daga malam, ba bai iya ba ne, amma ga ɗaya daga cikin almajiransa ya je yi. Wannan abin da kake gani ana wa addini cin mutunci ne. A ɗauko wanda bai san addini ba a cewa zai koya, akan mu zai koya kenan. Cin mutuncin addini ne, kuma cin amana ce, kuma ba gyara ba ne, kuma shi ne dalilin da ya sa babu yin gaba. Kuma wannan ne abin da ake faɗa, sai a ce ana aibata mutane. A'a, ba wanda muke aibatawa, domin shugabancin ka bai ƙaran mu, bai ragan mu. Kai da ka gan mu ka san neman abincin mu muke, ba ta kai muke ba. Yawa ta kowane gefe ka san muna da abin da muke yi, amma ne ita gaskiya dole alhaqqu ahaqqu an yuqal. Bai yiwa ga wanda ya iya abu a zo a ɗauko wanda bai iya ba. Ka je ka gani makarantar boko, malamin mathematics daban. Shi yasa bai yiwa ce Turawa suna da tsari, mu ba mu da shi. In ka je fannin education, ni education na yi, akwai wanda yake yin PES mathematics, akwai wanda yake yin English, akwai wanda yake yin kaza, ko ne da ainihin gefensa. So bai yiwuwa ka ɗauko mutumin da ba gefensa ba kuma ka ce zai abin kirki. Kun gani, jagorancin waɗanda ba san addini ba haɗari ne ga addini fiye da haɗarin da haɗarin jirgin sama zai wa rayuwa. Kuma wallahi sai mun kiyaye wannan. Siyasantar da addini ne a ɗauko wanda bai san addini ba ce shine shugaba addini. Ba haka. Za a iya sa shi shugaban wani abu, amma ban da addini. Shugaban wani abu, amma ba addini ba. Shi addini wanda ya san shi yake shugabancinsa. Wato don haka addini dole ya zama ala basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Annabi aka ce ka gaya musu wannan ita ce hanya ta, ina kiran mutane zuwa ga Allah. Da ka a'a, ala basiratin. Ala ne? Ala basiratin. Me ma'ana ala basiratin? Ala ilmin. Ina kiran ku ne akan ilimi da tabbaci da yaƙini. Ana wa manittabani, haka nake kira akan ilimi da basira. Wanda ya bi ni ma yayi kira akan ilimi da basira. Sai annabi aka ce gaya mana subhanallahi wa ma ana minal mushrikina. Wa man tasaddara qabla awanihi, duk wanda ya shiga gaba tun lokaci bai yi ba, kun lura, sai kawai ya shiga gaba lokacin da zai zama din bai yi ba, ya je ya zama, faqad tasadda li hawanihi, ya nada kansa sarki na wulaƙanta, ya nada wa kansa rawanin wulaƙanta. Ana ganewa? Akwai wanda bai iya abu ba zai fito ya yi shi, waɗanda suka iya abin suna kallon shi tsirara, sun san wannan bai iya abin nan ba. Saboda me? Inda ya rufa wa kansa asiri bai zo ba, da ba a gane bai iya ba, ko ba haka ba? Da ya rufa wa kansa asiri bai zo ba, da ba a gane shi. Amma tun da yanzu ya buɗe kansa, an gane ashe ma fanko ne. To da haka man tasaddara qabala awanihi, duk wanda ya shugabanci ko jagoranci ko ya shiga gaba a harkar wani abu kafin lokaci ya yi, tasadda li hawanihi. Sannan wa idza tasaddara al hadathu, idan yaro ƙarami ya shugabanci, ana ganewa, sai ce me? Haka ne ko? Al hadathu ya ce fa innahu, ya ce alamun kathirun. Haka ne ko? Eh, fatahu, jazakum ya abin ya zo a bauɗe, to ba gani nake ba sosai, sai kun taimaka. Fatahu ilmun kathirun, kaga shine duk wanda ya shiga gaba lokaci bai yi ba, ilimi da dama zai wuce shi. Ta yaya? Ka riga ka naɗa kanka mala. Eh, Ba kowane wanda ya naɗa kanshi malam ba ne zai je karatu. Ka lura, ko yanzu mutum ya je ya yi karatun takarda, ya samo ɗan digiri ko gaba da digiri, da wuya ya je gaban malami ya zauna wanda bai da digiri. Kuma mara digirin ya fi shi karatu. Bai da digiri amma ya fi shi ilimi, dan ya zauna ya gogi zaure. Shi karatun takarda kaso 90 ƙarya ce, tsallake ake yi, open wuri kaza, kamar dai karatun Bible ne, ko ba haka ba? Buɗe ta buɗe. Karatu na gaske min gilafin ila. Misali yanzu bari in baka misali da zauren Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Ina ga ko shi malam bai iya faɗa ma so nawa aka sauke risala. Ran da wani ya sauke, ka je dai Zariya ka gani, Zariya gidan ilimi, ran da wani ya sauke risala, ran nan wani zai fara ta. Kaga yanzu wannan ya zama maka revision. Sannan wani kuma ya kai tsakiya, wani kuma yana baki baki, wani kuma yana kusa da bakin gaba. Kullum ana ƙara maimaita maka. Da haka in mutum ya zauna zaure ya fito, murucin kan dutse ne, baka fito ba sai da ka shirya. Amma da ya je ya yi karatun tsalle-tsalle, wace jami'a ce zaka je a sauke Riyadu Salihina? Wace jami'a ake sauke Bukhari? Wace jami'a ce ake sauke Muwadda? Duka kawai tsuntsunkula ake yi, a ɗan tattara, a ga ka ɗan gane, a ɗan wayar da kanka, sai a baka takarda ce kai ne wani. To wanda ya karɓi wannan, in ba Allah ya taimake shi ba, ba zai zauna ya karatun ba. An lura? Sai riƙa ganin ya fi ƙarfin ya yi mai ya yi karatu. Lokacin na zo garin nan ina baƙo, ni an kawo ni ne ina koyar da littafai a makarantar Islamiyya a Kubwa. Shi kuma Sheikh Zamfari shine malamin Qur'ani, kuma shine babban na'ibin babban masallaci. Malam yana koyar da yara karatun Qur'ani. Lokacin da nake nan nima in zo in zauna ana yi. Sai malam ya ce in sun gama in zo yana wani ce ga ta malam ya ce nace ban iya ba. Eh, kunya gaban waɗannan yara da ba su wuce 20 ba ta hi mun sauƙi akan kunyar lahira. Ko ba haka ba? Yaran ba su wuce 20 ba. Yawwa, wanda za su gane ashe ma malam bai iya ba, gaskiya ban iya ba. A kware kuwa. Kuma haka na zauna cikin yara, ina faɗa ana mun gyara. A ni ban jin kunya. Eh, ina faɗa ana mun gyara. Na samu na ɗan yagi abin da na yaga na yi gaba. To haka ake neman ilimi. Ka tsauna cikin wanda ka girma. Ko ɗanka ne, a faɗa ka faɗa, a yi ma ɗanka gyara, kai ma a yi maka gyara, wannan bai rage darajarka. Amma mutum bai iya komi ba a ce shine shugaban addini. Karatun addinin ma ana yi baka ganin shi zaune, amma shugaban addini ne. To wani addinin? A ba dai na Annabi Muhammadu ba. Kun lura? Yawwa, Allah ya gyara zuciyarmu. Karatun nan ba daɗi, amma duk wanda ya sauri ya zama liman, da sauri ya zama liman ba tare da ya yi karatu ba, ya ciccusa ya ciccusa ba karatu ya ba. Wallahi na zauna masallacin Izala, na zauna liman yana huɗu ba, tsakani na ga Allah tun daga innal hamdalillahi zuwa gama nan gurin, a nahau, a larabci ban san iyaka, wato aka ce kamar gyara ba inda za ka yi gyara, domin duka gyaran ne. Wallahi babu aya guda da ya karanta daidai, da ƙyar yayi huɗuban nan. Kuma amfani aka yi da ƙarfi aka sa shi da sunan shi ne ɗan gari. Ƙabilanci shi sa Annabi ya ce ƙabilanci, ya ce wata ɗabi'a ce mai ɗoyi, innaha muntina. Annabi ya ce ka shaidinku da ƙabilanci. Da za su taimaki wannan yaron su ba mu shi a kai shi wurin malam shekara 5, sai ya dawo ya zama ba ruwanmu da ƙabilarka. To kama zama mana mu haka muke so a yi, amma a kai shi makaranta an fi taimakonsa akan a ɗora shi liman, limamin juma'a. Kuma ga malamai zaune, gaggan malamai na gaske, amma shi ne liman, su ne mabiya. Eh, a to ai shi yare ya cece shi. Kun lura? Kuma a Izala haka haka. Yasa wani lokaci manya sama Izala sai sun riƙa kallo mai ake, wace waina ake toyawa a ƙasa. In ba haka ba sama ana sunna, ƙasa ana, ko ba haka ba? Haka ke tafiya. Mu kuma ka san matsalar mu shine abin nan. To ai dole a gyara. Eh, haka ake yi kuma a Izala. Yau dan kaka ce yan ɗariƙa da a nan ku ne kuka yi yan Izala. Yare. Masallaci a nan nake gaya muku, masallaci wa aka gina. Ɗaya daga cikin manyan ɗaliban malam shine limami a gurin. Wani ɗalibinsa yana da ƙarfi sai ya mai da gurin na juma'a. Su wai 'yan garin ƙa'ida ce sai ɗan garin su ke limancin juma'a, ba dai baƙo ba.
Don haka za a ɗauko wanda addinin ma bai sani bai zama liman, shi wannan shine na'ibi. In dai ana so a baku izinin buɗe juma'a. Kai jama'a, yasa Allah ku nemi kuɗi ku yi masallacin. In samu kuɗi na in gina masallaci na, sai in bullo maka ta sama, sai in je kotu ta ban dama in buɗe. A sai in wa gwamnati biyayya. Tun da to sharri biyu ne haɗu, sai in ƙyale na kan dauna gwamnati. Ko ba haka ba? Allah ya gyara zuciyarmu. Abin ba daɗi amma haka za ya haƙuri. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya kira sallah.